Duk wata matsala da kake da ita ko, in dai kana da rai, kana da lahiya, to wannan matsalar ba wani abu bace. Ina son ku duba ku gani. Kuna gani, kuna ji, kuna yin bacci da daddare, kuna yin tafiya, kuna jin magana, kuna yin komi lahiyar ku lau. To in dai lahiyar ku lau, to ku gode ma Allah. Saboda gift ne. Wani abu da kake fama da shi, in dai kana da lokaci, kana da lahiyarka, to abu ne ƙanƙanin lokaci ne zaka ga ya zo ya wuce. So saboda haka ina so ku gode ma Allah. Kada ka yi wani abu da zai bata maka rayuwa. Kar ka yi wani abu da zaka zo ka yi regretting nan gaba. Duk wani abu da zaka yi, ka tabbata abu ne da zaka yi da zai inganta rayuwarka, ya gyara maka rayuwa, ya kai ka gaba. Da abin da zaka yi ya zama na cewa abu ne da zaka yi da zai bunƙasa rayuwarka, abu ne da zaka yi da ba zai cutar da kai ba, ba zai cutar da wasu ba, ba zai cutar da kuma duniya ba. Mu sa'a. Allah ya sa mu gane. Allah ya taimake mu. In kuna da lahiya, ku ce alhamdulillah. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwa. Mu nema ilimi, emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali ko da yaushe.